Sabuwar wuta a cikin gida ta kunno wa shugaban Amurka Donald Trump biyo bayan lashe zaɓen Zohran Mamdani, musulmi na farko da ya zama magajin garin birnin New York.
This is not only how we stop Trump, it's how we stop the next one.
Masu tsinkaye kan lamuran mulki da siyasar Najeriya sun ce duk wani mai cikakken hankali bai cancanta da sake zaɓar jam'iyyar APC ba, domin babu abin da ta haifar wa talakan ƙasa sai koma baya da jefa shi cikin ƙangin talauci.
Aka rufe bodoji, mutane suka dinga shan wahala. Aka zo aka canjin kuɗi, mutane suka dinga shan wahala. Har aka ƙara gwamnatin nan ta Muhammadu Buhari, a wahala aka ƙare ta. Kullum abu da lalacewa yake.
Ba amma barka da tashin hankali, talauci da yunwa da kake jiwa. Kuma yanzu sai aka kirkiro da wani abu na rashin imani, haraji daban-daban wanda ake dankarawa mutane. Ni ba dan wai ban shiga cikin masu wahala ba, amma kullum da yaushe abin da ke sa talaka Allah ya kara.
Nan an zo masallacin Juma'a ne mai martaba sarkin Kano, yan ta'adda sun zo sun kashe mana saboda mutum 2,000 lokaci ɗaya. Me aka yi akai? Wani shugaba ne na al'ummar musulmi da ya kara je kuka ce bai yadda ba wannan abin sai an kawo ƙarshen sa.
Wannan abu da kai akan ƙasar Amerika, akan Donald Trump, to ka zama gwarzon shekara. In Najeriya watan wata rana ta sami irin su Sanata Barau Jibrin, to ba ma jin akwai wata ƙasa da ta isa ta lakace mana hanci akan son zuciya.
Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau Sardauna ya ce gabar da yake cika shekaru 70 a duniya ba shi da abin yi sai neman afuwa ga waɗanda ya ɓatawa a cikin rashin sani, shi ma ya yafe wa kowa.
Tun daga rayuwar cikin iyali, tila mutum ya yadda za a yi mar kuskure, zai yi wasu kuskure, ko ka sani ko baka sani ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhabin cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Zohran Mamdani ya kafa tarihi na zama musulmi na farko a matsayin sabon magajin garin birnin New York na Amurka, kuma shine mutum mafi ƙarancin shekaru da ya samu wannan dama cikin fiye da shekaru 100 da suka gabata. Zaben na bana ya janyo cece-kuce da janyo ɗumamar yanayin siyasa tun ma kafin alƙalman ƙuri'u su tabbatar da mai nasara. Mamdani mai shekaru 34, wanda ɗan majalisar dokoki ne a jihar New York, ya zama sananne kuma shahararre a tsakanin al'umma bayan ya fito wannan takara wadda gabanin haka bai shiga zukatan jama'a sosai ba. Masana da dama sun bayyana cewa wannan nasara tasa tana bayyana sabon yanayi na juyin juya hali ga waɗanda suke da ra'ayin ci gaba, kuma ta ƙara fito da wani sabon sauyin tunani na siyasa a birnin na New York. Gabanin nasarar Mamdani, shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga jama'a kada su zaɓe shi a matsayin magajin garin New York. A maimakon haka, ya fi kyautuwa su mara wa tsohon gwamna Andrew Cuomo baya, wanda ya tsaya takara a tsarin indifenda bayan ya sha kaye a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Democrat. Cikin abubuwa da ake ganin sun janyo masa bakin jini a wajen wasu kusoshin mulki da siyasar Amurka, Mamdani ya kasance mai goyon bayan Falasɗinawa kuma ya soki Isra'ila a wurare daban-daban, wanda ya sa ya sha bamban da yawancin shugabannin jam'iyyar ta Democrat. Rahotanni sun ce ɗan majalisar ya taɓa gabatar da ƙudurin doka domin kawo ƙarshen matsayin rangwamen haraji ga ƙungiyoyin agaji na New York waɗanda ke da alaƙa da matsugunan Isra'ila da ke karya dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya. Ya kuma taɓa yin kira da cewa ya kamata a kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu sakamakon zarginsa da aikata laifukan yaƙi da take haƙƙin ɗan adam. A yanzu Mamdani ya zama sabon magajin garin birnin New York, birni da ke cikin birane da suka shahara a ƙasar Amurka kuma mafiya tarihi, kuma yanki da yake zama maɓuɓɓugar ƙuri'u masu yawa a lokacin kowane zaɓe. Dalilin kenan da yasa wasu masana a yanzu ke kallon kasancewar Mamdani a matsayin barazana ga Trump, domin a jawabin da ya gabatar na samun nasara ya aike da saƙo mai zafi gare shi da ke haska cewa wannan nasara tasa ɗan bace ta kakkaɓe mulki irin na Trump a Amurka baki ɗaya.
So Donald Trump, Since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Zohran Mamdani ya ce, saboda haka Donald Trump, tun da dai na san kana gani na, ina da wasu kalmomi guda huɗu zuwa gare ka, ka ƙara sautin murya. Za mu tabbatar da ajiye ƙwarya a gurbinta domin Donald Trump ya samu waje ya bararraje yana yin abin da ya ga dama. Za mu kawo ƙarshen al'adar nan ta cin hanci da rashawa, wacce ita ce ta ɗaurewa biliyoniyoyi irin su Trump gindi har suke ƙin biyan haraji tare kuma da cutar masu biyan haraji. Za mu tsaya wajen kare muradan ƙungiyoyi tare da samar da kariya ga ma'aikata, domin mun san cewa abin da mutane irin su Trump ke yi ya saba ka'ida. New York zai ci gaba da zama birnin baƙi, birnin da baƙi suka gina, wanda kuma baƙin suka haɓaka, kuma zuwa wannan dare birnin da baƙo zai ci gaba da jagoranta. Saboda haka ka ji ni da kyau, shugaba Trump, kan wannan abu da nake faɗi: kafin ka ci galaba akan ɗayanmu, dole sai ka ƙetaro ta kan rundunar dukkaninmu.
And as of tonight, led by an immigrant. So hear me, President Trump.
Mr. Zohran Mamdani kenan, sabon magajin garin birnin New York da ke ƙasar Amurka. Wannan lamari shine wasu ke kallo a matsayin 'yar manuniya ga shugaba Trump, gabar da yake yi wa wata ƙasa barazanar yaƙi, sai ga sabuwar wuta a gabansa da bai kashe ta ba, kuma da alama za ta iya tasiri wajen babbaka masa takardun muradu fiye ma da ƙoƙari da yake yi na ƙetare iyaka. Ko da yake a ɓangare guda wasu daga cikin mahankalta na ganin cewa ko ba komai kalaman shugaban na Amurka sun taimaka gaya wajen zabarar da shugabannin Najeriya domin su yi abin da ya kamata ta fuskar tsare rayuwa da dukiyoyin jama'a. Sannan ta fuskar hulɗar diflomasiyya, gashi yanzu shugaban ƙasa yana shirin naɗa jakadu a ƙasashen waje da naɗa sun ya gagara tun bayan shekaru 2 da hawansa gadon mulki. Koda a zaman Majalisar Dattijan Najeriya a jiya Talata, an samu dambarwa tsakanin shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, da mai taimaka masa, Sanata Barau Jibrin, akan batun kalubalantar Amurkan dangane da wannan lamari ko akasin haka, wanda tsayawa tsayin daka da Barau ɗin yayi cewa sai ya faɗi gaskiya ya janyo masa ƙarin masoya waɗanda suka yarda cewa shi ɗin ɗan dimokuraɗiyya ne da yake tsayawa don kare ƙasarsa. Adamu Abdullahi Karkasara ya ce daman shi yasa suka zaɓi gwani abokin tafiya.
Jajirtacce mara tsoro, wanda zai iya fito maka da kitse a cikin wuta, wanda zai iya tsayawa tsayin daka a gaban kowa, ya siya maka daraja, ya kare mutuncin al'adarka da addininka da ƙasarka. Yau Sanata Barau Jibrin ya buga mana misali wanda ya sha yi a baya. Duk wani abu da ya taso wanda zai zama cewa za a ci zarafin mutane ko za a keta alfarmar Kano ko alfarmar ƙasa ko alfarmar kaza, haka yake tsayawa tsayin daka ya kare mutuncin wannan yanki namu. Babu abin da zamu ce da sanata sai dai mu gode masa. Sanata Barau Jibrin, ka zama gwarzon shekara. Yau ana magana kowa yana ɗari ɗari, ka ji yadda shugaban majalisa yake faɗa cewa yana shakku, yana tsoro, shi ba zai iya martani ko ya iya sa'insa, amma kai baka magana yanci kake magana. Najeriya ƙasa ce mai yanci, Najeriya ƙasa ce mai kaza, yanda Amerika take jin cewa ita ƙasa ce, mu ma ƙasa ne. Da haka muna gode wa Allah subhanahu wataala da Allah ya azurta mu da mutane irin su Sanata Barau Jibrin, jajirtattu, tsayayyu, mutanen arziki, wayanda suka damu da talakawan, suka damu da al'umma. Wannan ta sa dama ya tsaya tsayin daka tun da ya samu dama. Burinsa ya kyautata wa mutane, burinsa ya kyautata wa al'umma, burinsa ya kawo mutanensa ci gaba. Kuma kowa ya ga irin ci gaba da jajircewar da mai girma Sanata Barau Jibrin ya kawo mutanensa, ci gaba ta fannin ilimi, ci gaba ta harkar lafiya, ci gaba ta harkar noma, ci gaba ta harkar ci gaban mutane, empowerment ɗinsu, ɗora su akan sana'o'i, kai su ma'aikatu su yi aiki, sama musu ayyuka na ƙashin kai, haka haka haka. Don haka muna gode wa Allah. Wannan abu da kai akan ƙasar America, akan Donald Trump, to ka zama gwarzon shekara. Insha Allahu, in Najeriya watan wata rana ta sami irin su Sanata Barau Jibrin a ƙasan nan a matsayin shugabannin ƙasa, to ba ma jin akwai wata ƙasa da ta isa ta lakace mana hanci akan son zuciya.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau kan harkokin yaɗa labarai. To amma duka a cikin gida akwai 'yan siyasar da suke ganin cewa ko ma menene ya samu zabiya bakinta ya janyo mata. Malam Nura Hassan Ungogo ya ce ya kyautu wannan abu ya zama izina ga malaman addinin Musulunci ba tare da nuna bambancin ɗariƙa ba, domin abin da ya koro ɓera daga rami ya afka wuta tabbas ya fi wutar zafi.
Wannan ya ishe mu izina, ya ishe mu tunani. Wayannan mutanen musulunci iya ba su barazana, ba su da wata tsarika, musulunci kawai za su tunkara. Kowa suka hallaka su burinsa ya cika musulmi suka kashe. Amma ban ma ganiya kawai manyan mu, shugabannin mu na addini, kowa ya karɓo ta kwangila, kun zo kuna jan al'umma ido a rufe kawai ku sai kun nemi matsayi, kun nemi girma, kun nemi dukiya. Ga abin da ake gudu nan. Kisan gillar da ake a Najeriya, an fi kashe musulmi. Nan al'ummar musulmi suna maulidi a wani ƙauye a Kaduna, saboda mutum 500 an kashe. Me aka yi a kai? Nan an zo masallacin Juma'a ne mai martaba sarkin Kano, yan ta'adda sun zo sun kashe mana saboda mutum 2,000 lokaci ɗaya. Me aka yi a kai? Wani shugaba ne na al'ummar musulmi da ya ƙara je kuka ce bai yadda ba wannan abin sai an kawo ƙarshen sa? Amma ga waɗannan mutanen tsirari a cikin al'umma sun je sun kai ƙara. An banda an samu shugabanni jajirtattu irin su Rabiu Kwankwaso da suka nuna ba su yadda ba, duk abin da zai faru sai zai faru. Da yanzu an afka mana, an zo an ci zarafin mu. Irin Sanata Barau Jibrin shi ma ya yi kukan kura, ya yarda al'ummarsa addinin da ya da shi, ya yarda addini ne, ya rasa irin rayuwarsa kan a taba addininsa. Haka ake son shugabanni. Amma duk galibin al'ummar mu, duk galibin wayannan manyan sarakuna da gwamnonin mu da manyan mutane suke arewa, me suka yi akai? Me suka yi akan kisan gilla da ake wa al'ummar musulmi? Wa ya haɗa kwamiti ya je tunkari shugaban kasa irin wannan abin da ake wa al'ummar musulmi na cin zarafi? An samu su ɗariƙun banza, ɗariƙun wofi, sun raba kan al'ummar musulmi saboda kawai shugabanni sun ɗaukan gila sun zo sun raba kan al'umma. Gashi kashe mu ake kaman kiyashi, sai kwaɗayi, sai hassada, sai gilli, sai kiyayya. Allah saka Sanata Rabiu Kwankwaso da alkhairi, Allah saka Barau Jibrin da alkhairi. Ko kana son Kwankwaso ko baka son Kwankwaso, Kwankwaso ya fidda al'umman musulmin Najeriya kunya, ya fidda ɗan Kano, ya fidda ƴan Arewa kunya. Ko kana kin Barau ko baka son Barau, Barau ya taka rawar ganin da ya abin da ya kamata a yi a zauren majalisar dattijai kenan.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah a Najeriya. To amma abin tambayar a nan shine, menene ya kamaci Najeriya a irin wannan yanayin sammatsi? Dr. Abbati Bako masani ne kan al'amuran siyasar duniya da hulɗar diflomasiya.
To ga alama dai ita ƙasar Amurka ba ta samun yadda take so ne, musamman abin da ya shafi tattalin arziki da kuma kyakkyawar hulɗa tsakanin ta da Najeriya. Ita Amurka a matsayinta na uwa a duniya wacce tafi ƙarfin tattalin arziki da siyasa, ma'ana faɗa aji a siyasa, da kuma abin da ya shafi ƙarfin soja, to za ta so a ce Najeriya a matsayinta na uwa a Afirka wadda take na tafi kowace ƙasa ma ta baƙaƙe a duniya yawan al'umma miliyan 200 da kusan 30 da wani abu. To Amurka za ta so a ce tana da kyakkyawar fahimtar juna da hulɗoɗi na diflomasiyya tsakaninta da Najeriya. To babu wannan dangantakar diflomasiyya, tattalin arziki, zamantakewa tsakanin Najeriya da China ko India ko irin su Saudi Arabia da ƙasashe irin su Rasha da shauransu. A yanzu dai Najeriya ta fi yin wayannan mu'amalolin, har France ma wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana yawan zuwa. To in dai wannan kishin ne ita so mata take wannan lissafin, tunda kowa ya sani a duniya cewar babu wani abu da ake yi na cewar ana kashe Kiristoci da shauransu, babu wannan magana. Waɗanda duk suke irin wayannan abubuwan na ɓatanci cikin Najeriya, alhaƙiƙa waɗanda ike kowa ma suka samu kashewa suke saboda neman kuɗi suke yi da kuma wasu wato aƙidoji da suke da su a zuciya. Saboda haka ba magana ce ta ko da ta shafi cewar waɗanda suke Kiristanci ne kawai ake haka ba. Amma dai rashin samun biyan buƙatu a Najeriya tsakaninta da Amurka shi sabbaba abin da shi shugaba Donald Trump ya zo yake faɗa. Ta so a ce tana da sojoji da za su zauna a zangon nan na Afirka, musamman Najeriya, tunda inda muka yi wato boda da ƙasashen Afirka da kuma inda muka yi boda da ruwan teku. To wannan ita Amurka tana da kwaɗayin a ce ita tana da wannan damar, Najeriya ta yadda ta bata wannan dama. Na biyu kuma Ya zamanto da makamai na kare ƙasa da shauransu, ya zamanto duk daga Amurka ake siyowa. Tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da aka siyo jiragen sama nan na Tucano waɗanda suke guda 12, ina ganin ma ba wani amfani ake da su ba yanzu, kuma ba su biya buƙatar ma da ake so ba. To shi yasa la'alla Najeriya bata ci gaba da siyo makamai wanda za a yi amfani da su a cikin gida na tsaro daga ita Amurka ba. Da irin wannan kishin da cewar Najeriya ta fi yin hulɗa da ƙasashen Afirka da kuma ƙasashe na Asia, to shi yasa la'alla wannan kishin ya tashi, da kuma ƙasar Rasha da shauransu. To amma dai rashin goyon baya daga Tarayyar Turai da Rasha da China da Saudi Arabia da kuma ƙungiyar Yammacin Afirka, wanda har zuwa yanzu ba su goyi bayan cewar ita Amurka ta kawo Najeriya hari ba, wannan yana damun ita ƙasa Amurka ɗin, wanda yake a yanzu mafita shine a sami wato masana a fannin diflomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa su yi amfani da ilimi da za su gano hujjoji da dalilan da shi shugaba Donald Trump yi wannan kurari. Wannan zai ba da dama demokuraɗiyya ta ɗore, kuma tattalin arzikin Najeriya ma ya ci gaba da bunƙasa da shauransu.
Dakta Abbati Bako kenan, masanin siyasar duniya da hulɗar diflomasiyya. Wannan dai wasu daga cikin 'yan siyasa suna ganin alama ce ta rashin iya mulki ga gwamnatin Jagaban, kuma yana cikin hujja da masu hamayyar suka riƙe cewar sai sun kifar da gwamnatin idan lokaci ya yi. Ko da yake a siyasar cikin gida ma ana yi wa masu hamayyar wani irin kallo cewa dukkaninsu ta gina ne bata shiga ba, ko da a tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Honorable Nasir Garba Danti, ya ce duk cikin masu haɗakar ADC babu abin ɗauka, muddin da ya kishi ake kallo na tsamo wa ƙasa kitse daga cikin wuta.
Ai haɗakar ba haɗaka ce ta masu manufa ba, haɗaka ce ta waɗanda suka yi mahaɗa a buƙata. Yanzu kana gaya mun mafitan Najeriya Abubakar Atiku, mafitan Najeriya Peter Obi, mafitan Najeriya Tambuwal, mafitan Najeriya Rotimi Amaechi, mafitan Najeriya El Rufa'i. A cikin waɗannan fa akwai waɗanda muka yi bani ɗinsu from holding office saboda gata kawai yasa yake riƙe da office.
A gaba ɗaya ma shi a doka
Gaba ɗaya a doka mun hana El Rufa'i ya karɓi abin nan saboda ta'asar da yi.
To.
Amma saboda gata gashi har yana zuwa yana cewa wai dan reni, har yana zuwa na ga Najeriya wai saboda talakawa suke yi. Haba, kuma talakan Najeriya kun bari wallahi ana rera ku da yawa. Kuma an gani yadda ai ya riƙa kora mutane, ya riƙa menene, ya riƙa menene, aka riƙa wajen malaman makaranta 50,000 a kora. Yayi maganganu ma inda za a riga ga maganganu talakawa waɗanda za su abin nan su, a maganganu za a yi na izza, na nuna isa, na ba isa ba, na su suka iya. Peter Obi yanzu wannan mutumin mu kamar mu yan arewa wani ma ce ne za Peter Obi kusan ma ca ya fa sai aka yi passport zaka je.
Ai sun ce wannan yarfa ake masa, ba gaskiya
ba. Wa bai sa muke da saurin mantuwa? Rotimi Amaechi yanzu shine wannan zaka ba shugaban kasa. Kwana kwana ne sauka daga minista na transport. Hanyar wannan da aka yi da za a ce ta jirgin abin an gama ta. Kuma ai an yi bincike an ce
wannan abubuwan duk da kake faɗa na zargin CEFCC ana ganin duk yarfa ake musu na a rataya musu jakar tsaba ko kuma to amma ba dan sun shiga gidan adawa ba, ai da wata ba za a yi musu wannan.
A to ai kuma to kuma kaga inda jam'iyyar APC ta zo ita kariya ma shugabanta ta ba ce duk wanda ya taɓa gaza a Najeriya ya zo shiga za su yafe masa. Shi yasa na ce maka ai babu wani, ba wani wanda nake yabo, ba wata jam'iyya da nake yabo, babu ita.
To yanzu haka ne a Najeriya siyasar ƙasar nan yanzu ina mafita a wannan kulli da ake
Ko da yaushe nakan yi magana, dama shi yasa magabatan mu suka riƙa cewa talakawa kar ku bari kuna sai da damar ku, kar ku bari 'yan siyasa su gane za su iya sayan mulki. Wallahi in kuka bari aka yi haka babu wani maganar demokradiyya ko romanta halin da muke ciki yanzu. Misali billions of naira ɗinnan da gwamnoni suke ɗauka na shekara 4, ka ɗauka misali ka haɗa su gaba ɗaya da duk kama-kama da suke, su karɓo bashi nan, su karɓo allowance nan, su karɓo me, an cire subsidy, suna karɓo ma kuɗi. Kai abin da aka baka rabanka taliya ƙwaya ɗaya da ₦1,000 da tsohon zani, ka yadda. Banda wannan ba a ma barka da wahalar da kake ciki ba, ba a ma barka da tashin hankali, talauci da yunwa da kake jiwa. Kuma yanzu sai aka kirkiro da wani abu na rashin imani, haraji daban-daban wanda ake dankara wa mutane. Ni ba dan wai ban shiga cikin masu wahala ba, amma kullum da ya sha abin da ke sa talaka Allah ya kara.
Honorable Nasir Garba Ɗantiye kenan, tsohon wakilin Garki da Babura a majalisar tarayya, kuma mai sharhi kan al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Da alama abin da yawa wai mutuwa ta je kasuwa, domin ko a tattaunawar da muka yi da Alhaji Ibrahim Ɗan Adandan masoyin malam, ya ce bai ga dalilin da zai sa ya sake zaɓen jam'iyyar APC ba, domin an ci amanar talakawa kan yardar da suka bawa jam'iyyar tun zamanin marigayi Buhari. A don haka gara ma wata wainar amma ba ta wake ba.
Saboda APC ta yaudare mu, ta cutar da mu. Ni dai wannan APC.
Wace irin yaudara da cuta?
Yawwa, Muhammadu Buhari ya yi alkawari zai yaƙi cin hanci da rashawa, ko zai ba da aikin yi ne, sannan ko zai duk wata zai dinga ba matasa ne 5,000 5,000 ne ko 10,000, na manta, akwai da abubuwa, amma ko ɗaya ba a yi ba. Ni a bibiyar da nake ba Eh, ba a yi ba.
Ma'ana alƙawuran da ya na mulki Bai cika ba.
Bai cika ba. In fact ma bayan ba a yi wannan ba, sai gwamnati ta zo ta dinga azabtar da mutane. Wanda talaka ya zaɓa yana ganin ai zamanin mai girma Goodluck Jonathan yana shan wahala, yanzu sauƙi yake nema. A zo musu da wannan, aka rufe bodoji, mutane suka dinga shan wahala. Aka zo aka canjin kuɗi, mutane suka dinga shan wahala. Har aka ƙara gwamnatin nan ta Muhammadu Buhari a wahala aka ƙare ta. Kullum abu da lalacewa yake. Abun ciwo, bayan ya gama mulki shi mai girma na yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sai abubuwa suka da lalacewa. Yanzu jira muke fa 2026 za ta zo, 1 ga watan Janairu za a fara wani haraji. Kuma sai ka duba yanzu daga misali sanda gwamnatin APC ta hau, wannan abu na sauƙi na rayuwa aka kawo. Na farko, ciye-ciyen bashi yayi yawa, kuma bashi ba a ƙasa ba, ko kai kake yawan cin bashi zaka cike takura a rayuwarka tunda baka da sakat. Kuma an karɓi bashin nan me ake yi? To gaskiya akwai abubuwa da yawa na san lokacin ne, shi yasa ni dai a yanzu dai gaskiya ba zan yi APC ba.
Aka taɓa iya yin APC.
Eh, ni ba zan yi APC ba.
saboda waɗannan dalilai da ma wasu da baka
To ai ya zaka je wajen da mutumin da yake wahalar da kai? Ya zaka je?
Amma yanzu kuma gashi duk ruduma ake da jagorori na sauran jam'iyyu da gwamnoni ma na jam'iyyar PDP duk komawa APC ake.
Yawwa, ai ka san dalili?
A'a.
Kowa yana da kashi a gindinsa.
To duk masu komawar?
Masu komawar. Kuma shi wannan shugaban ƙasa ai ɗan siyasa ne na gidi, ya san tuggun siyasa. Saboda haka za a iya haska wani abu da ya tunanin da nake cewa to fa in baka zo ka tafi da mu ba ga kaza Eh, saboda haka duk mutanen da suke koma, wani buƙata ce take sa ya koma, wani kuma yana so ya kare kujerarsa ne idan bai kuma, musamman gwamnonin wanda suke da tam za su sake koma, suna ganin idan ba APC koma ba gaskiya ba za su sake koma na kujerar ba, gara su koma APC don su zauna a wannan kujerar tasu.
Ga fa laifukan da kake.
Alhaji Ibrahim ɗan Adandan kenan, lakabin masoyin malam, jigon siyasa a jihar Kano. Kuma da kalaman nasa ne za mu dawo kanan baki ɗaya, kamar yadda kuka ji a yau tsohon gwamna Sardauna Malam Ibrahim Shekarau ke cika shekaru 70 da haihuwa. Wanda kuma a wannan gaba ya yi jawabi ga al'ummar Kano kan irin rawar da ya taka a harkokin siyasa da tsabtace jihar Kano wajen ɗora ta a tafarkin siyasa Islamiyya. Cikin wasu kalaman malam masu taɓa zuciya da shirin bankwana da duniya, ya roƙi yafiya ga mutanen Kano akan su yafe masa idan ya ɓata musu, hakanan shi ma ya yafe wa kowa.
Manzo sallallahu alaihi wasallam yake tsananta cewa kullum mutum ya ta istighfari domin Allah ya gafarta ma laifin da ka sani da wanda baka sani ba, wanda baka sani in ma ya fi yawa. To a wannan gaba ce nake amfani da wannan dama cewar ina roƙon a shekarun nan wataƙila ce 60 zuwa sama, domin daga shekara ko 60 ma da biyar, na ɗan shekara 5 na tafi primary school. Tun daga wannan lokaci wancan na ƙuruciya ba za ka kira shi ma kuskure ba, laifi ne ka doki wani ya doke ka ku rigima, amma da ran da ka zama mutumin kanka tilas ka yadda za a yi ma kuskure, za ka yi kuskure. Ina roƙon a wannan rayuwa ta shekara 70 duk wanda yake jin ya yi min kuskure, insha Allah da wanda na sani da wanda ban sani ba ni na yafi insha Allah. Kuma na roƙon duk wanda yake jin na yi masa kuskure ko na yi masa ba daidai ba ko ma yake hangen ganganci aka yi masa, to ya yi haƙuri. Na roƙon al'ummar da na haɗu da su tun daga makaranta da wurin aiki da gwagwarmayar rayuwa da ta siyasa da ta addini da makamantansu, na roƙon da ya yafe ya gafarta, kuma Allah ya mana gafara baki ɗaya.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, jagora a siyasar jihar Kano. Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.